Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci, littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe, wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi'u Mati Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda daga bisani ne ma ya ce, "To mashi, ta ina kake ganin zan samu na tsira? Tunda Allah ya riga ya dasa min so da ƙaunarta a cikin zuciyata tun ina ɗan ƙarami. Tun ban san me ake nufi da so ba, sannan kuma daga baya bayan na faɗa wa iyayena da suke da ruwa da tsaki ga irin karan tsayen da suka yi min. To ya ake so na yi? Sirrin zan tona Nafisa ta shiga uwa duniya, ko barin abin zan yi a zuciyata ne ta ɗaukar baƙin ciki?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kai daga ƙarshe ma dai yankewa kai na shawara na yi, gara kawai Allah ya ɗauki raina ko na huta da ƙunar zucin da nake fama da shi. Ɗib mashi ya yi, domin ba shi da wani kuzari a tare da shi, domin duk jikinsa ya mutu jin wannan abin al'ajabi. Hakika ya yi matuƙar jinjina wa Jabir da ɓoye wannan babban sirrin nasa da ya yi shekara da shekaru da shi. Hakan kuma ya duba wannan babban karamcin da abban nasu ya wa mama, domin ba duk maza ne za su iya yi ba, domin kuwa akwai hatsari a duk ranar da gaskiya ce halinta. Sai dai sauƙin abin da ba matar bace ta munafunce shi. Shi ne ya yi hakan da kansa, saɓanin wasu matan da suke yi ba tare da sanin mazajensu ba don son kawai duniya. Sai dai kuma abin tambayar a nan shi ne, to ta ina Nafisa ta biyo kamar sa? Domin shi ma gabansa ya yi mummunan faɗuwa nan take ya haɗiye tambayar a ransa, domin ko giyar wake ya sha bai isa ya yi masa wannan tambayar ba. Jabir ne ya katse shi da shirin da ya yi da cewa, "Mustapha, baka ce da ni komai ba, menene laifina a nan don na nemi Allah ya katse min rayuwata?" Sam Jabir, ba haka ne mafita ba, addu'ar Allah ya kawo maka sauƙi ita ce mafi a'ala a tare da kai. Allah ne kaɗai ya san dalilin da ya sa ya ɗora maka so da ƙaunar ƙanwar nan taka. Kamar yadda Allah ya nufe ka da sanin abin da ke da akwai har kai juriya da rufawa iyayenka asiri da ita yarinyar, to da yardan Allah, Allah ba zai barka haka ba. Dama Allah da kansa ya yi maganar cewa duk wanda ya rufa wa ɗan uwansa asiri, to ni ma zan rufa masa nasa duniya da lahira. To ka gani Allah da kansa ya yi magana, don haka ina da yaƙinin rayuwarka ba za ta taɓa tozarta ba, kuma da sannu Allah zai kawo maka sauƙi cikin rayuwarka. Don haka ka cire duk wani tunani da ɓacin ran da yake janyo maka ciwon kai tashi. Ba ka da wata hujjan da za ka tsare kanka ranar gobe kiyama idan ka yi sanadiyyar kashe kanka saboda ƙuncin da ka ɗora wa kanka. E mana, dole na ce da kai kai ka ɗora wa kanka. Ai kamata ya yi kullum ka duƙufa gurin neman Allah ya kawo maka ɗauki cikin irin halin da ka shiga, ba wai kana yawan saka kanka cikin damuwa ba. Shi kenan mashi, na gode da tunatarwarka gare ni, zan kuma yi abin da ka ce min, amma kai ma ina buƙatar taka addu'ar. Allah ya yi min abin da yake damuna a zuciyata, kuma kar ka damu, daga yau zan dinga ƙarfafa jikina, kuma insha Allahu ranar Litinin zan koma bakin aikina. Murmushi mashin yayi ya ce masa, "A'a Jabir, batun komawanka wurin aiki yanzu bai riga ya taso ba, jiya fa ka dawo daga asibiti, ka bari ka ƙara warwarewa sai ka koma cikin kwanciyar hankali." Shi ma murmushin yayi ya ce masa, "Mashi, Allah ya bar ni da kai, kuma insha Allahu yau ko bayan masallaci ne zan kirawo maka dukkanin makusanta na ku gaisa, ko da yake dama kun sha gaisawa da mama, Mus'ab kuma ka san shi. Na san ni ban kyauta maka ba, tun da ban taɓa ɗaukar ka mun je gidanmu ba, kai kuwa mun je naku gidan babu adadi." Murmushi shi ma ya ƙara cewa, "Kar ka damu, wannan duk ba wata matsala ba ce, Allah ne bai kawo lokacin zuwan naka ba.
Ƙarfe 2 daidai na ranar Juma'ar motar su Mus'ab ta dira a birnin tarayya Abuja. Kasancewar ranar Juma'a ce, akwai yawaitar ababen hawa da suke dawowa daga masallaci. Hakan yasa suka yanke shawarar wucewa gidan Jabir tunda sun fi kusa da gidan su Shukura. Shi yana zaune a Wuse 2 ne, su kuma suna can Life Camp. Ba su ƙarasa gidan ba sai misalin ƙarfe 2:25 daidai. Lokacin da suke sako kan motarsu cikin layin nasu, suka hango Mustapha yana fakin tasa motar a harabar gidansu. Da hanzari suka ƙarisa, hon ya danna masa, hakan ya sa ya juyo. Fara'a ce ta bayyana a fuskarsa, mamaki ya kama shi, haɗe da yi wa Allah godiya. Haka shi ma ya ƙariso ya nasa fakin ɗin, ya fito cikin sauri da murmushi a fuskar shi yana cewa, "Haji Mustapha, barka da gida." Shi ma cikin fara'a ya ce, "Ranka ya daɗe, saukar yaushe a garin namu?" Kafin ya bashi amsa daidai lokacin da Nadiya da Nafisa suka ƙaraso gurin. Razana ya yi da ganin kyawawan 'yan matan masu kusan kama ɗaya. Sai da ya yi da ƙyar sannan ya gano ashe har da Nafisan Jabir wanda hotonta yake manne cikin falon nasa. Haƙiƙa kam dole ya gane ta, tunda babu ranar da baya ganin ta a hoto, sai dai idan bai shigo ɓangaren Jabir ɗin ba. Su ma cikin fara'a suka ce masa, "Barka da rana, yaya gida?" Da murmushinsa ya ce, "Alhamdulillahi, yaya hanya?" Mus'ab ya ce, "Haji Mustapha, mutumin naka yana ciki ne? Na ga ban ga motarsa ba ne, kuma na nemi wayarsa ta ki shiga." Mashi ya ce, "Yana ciki, motar tana can gurin wankewa. Baya jin daɗi ne, amma bismillah mu ƙarasa ciki mana." Gaba ɗayansu suka rufa masa baya. Kaf cikinsu, Nafisa ta fi ɗokin haɗa idanuwa da yayan nata, wanda ita kuma Nadiya sai ta tsinci kanta da jin rashin sakewa. Haka suka taho suna ta hirarsu shi da Mashi, Nafisa kuwa sai kuskus take yi wa Nadiya. Shi ma kansa Mustapha sai da suka taho ya fara tunanin yaya za su yi idan suka ga yadda ɗan uwan nasu ya koma, ya tabbata ransu ba zai yi musu daɗi ba. Ta wani ɓangaren kuma yake yi wa Allah godiya da ziyarar bazatan da suka kawo masa. Suna tura ƙofar falon, ƙanshin turarensa ne ya doki hancin Nafisa har da wani rufe ido, sai da suka shigo ciki sannan idanun Mus'ab ya sauka akan maka-makan hotunan Nafisa manne jikin bango. Sakin baki ya yi yana bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo. Wannan haka yake a gurin Nadiya, ita kuwa Nafisa murmushi ne ya bayyana sosai akan fuskarta na jin daɗin mamakin yadda aka yi waɗannan hotunan suka zo nan. Tabbas ta gane su, duk akwai su cikin iPhone ɗinta. Mus'ab kuwa kasa tantance wani irin hali ya shiga. Bin hotunan kawai yake yi da kallo. Nadiya ce ta ɗan rankwafo kusa da Nafisa ta ce mata, "Kai, ke dai kin ji daɗi, yaya Jabir yana son ki sosai. Ke ɗin ma yana son ki. Nan gaba kaɗan sai ya fi son ki da ni," Nafisa ta faɗa cikin murya ƙasa-ƙasa. Duk abubuwan nan an yi shi cikin ƙanƙanin lokaci ne. Mustapha cikin murmushi ya ce, "Ku sai ku zauna, Mus'ab, mu shiga ciki ko?" Murmushi Mus'ab ɗin ya ce masa, "A'a, za mu zauna duk a falon, sai ka shiga kai masa albishir. Kaga sai ya gan mu a tare, don na san halin Nafisa, idan santa ne ta riga mu haɗa idanuwa da shi." Dariya suka yi gaba ɗayansu, kasancewar kafin ka ƙarasa ɗakin da Jabir yake akwai ‘yar tazara tunda akwai ɗan korido a gurin, hakan ya sa bai jiyo hayaniyar da suke yi ba. Kai tsaye ɗakin Jabir ya bar su zaune a wurin. Mus'ab hankalinsa duk yana kan hotunan da ke falon. Nan take kishi ya kama shi a kan me Jabir zai saka masa hoton mata a falo, idan wani cikin abokanan aikinsa ya ganta ya ce yana son ta fa, yaya zai yi? Lallai kuwa yau sai ya cire hoton matarsa, sai dai ya mayar ɗakin barcinsa. Zaune ya samu Jabir ɗin akan gado ya zubo ƙafafuwansa ƙasa, murmushi mashi ya ce masa, "Abokina, ka fito, kana da manya-manyan baƙi a gidan nan, na san za ka yi murnan ganin su." "Baƙi kuma?" Ya tambaya cikin mamaki, kana ya ƙara da cewa, "Su wane ne waɗannan baƙin?" "'Yan dubiya ne, tun da kai baka faɗa musu ba, to Allah ya sanar da su ta cikin tunaninsu. Ba kowa ba ne illa ɗan uwanka Mus'ab da Nafisarka, har da amaryar taka Nadiya. Duk da ba a faɗa min ko wace ce ba, jikina ya bani tun da cikin labarinka na tsinci jin yadda shaƙuwarsu take." Duk da rashin ƙwarin jikinsa da yake ji, bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba yana cewa, "Da gaske kake yi ko tsokana ta kake yi? Haba Jabir, ai ba ma 'yar haka da kai."
Ka biyo ni ka sha mamaki, suna falo suna jiranka. Komawa ya yi ya zauna inda yake, kana ya riƙe kansa don ji ya yi ya fara sara masa. Mashi ya ce masa, "Jabir, menene haka kuma? Kai da za ka yi murna da zuwansu, shine kuma za ka zauna? Don Allah ka ƙarfafa jikinka, mu je su ganka, kar su ga mun daɗe su zata ko wani abu ne yake faruwa." Bai yi masa musu ba, ya miƙe suka soma tafiya. Yana gaba, Mashi na take masa baya. Gabaki ɗayansu miƙewa suka yi daga inda suke bayan ƙarasowar Jabir gabansu, kamar wanda aka ce su haɗa baki su yi magana. A tare suka ce, "Yayi Jabir, kai ne ka koma haka? Me ke faruwa da kai ne?" Mus'ab ne ya yi sauri ya zo ya kama shi ya zaunar a lokacin da ya ga yana ƙoƙarin zama da ƙyar. Nafisa da sauri ta zo ta riƙe hannunsa ta soma kuka tana cewa, "Yayi Jabir na, menene ya same ka haka ka rame da yawa? Baka kyauta mana ba, da ba mu zo ba, da ba za mu san halin da kake ciki ba kenan." Mus'ab ya ce, "Haka maganar ki take Nafisa. Jabir, me yasa zurfin cikinka yayi yawa ne haka?" Nan ya mai da kallonsa ga Mashi ya ce masa, "Mustapha, ya aka yi haka baka sanar da mu halin da yake ciki ba? Daga gani ya daɗe cikin jinya, saboda ramar nasa ta nuna sosai." Mashi ya ce, "Allah shi ne shaidata, babu yadda ban yi da Jabir ba akan ya daure ya faɗa muku halin da yake ciki, amma ya ƙi yarda. Kai daga baya ma ɓoye wayarsa ya yi don kar na ɗauka na kira wani nashi. Jiya jiyan nan aka sallamo shi daga asibiti. Cikin ikon Allah ɗazu na gama yi masa faɗa akan sai ya kira gida ya sanar. Duk mun gama akan idan na dawo daga fitar nan da na yi ne zai kira ku, sai kuma gashi Allah ya kawo ku." Zuciyar Mus'ab ne ta ƙara shiga damuwa. Ya mai da kallonsa ga ɗan uwansa ya ce masa, "A gaskiya yayi Jabir, ba kai mana adalci ba, sai ka ce wanda ba shi da gata ko kuma wanda dangi suka kora. ‘Yan uwa nawa muke da su a cikin garin nan, amma a ce babu wanda ka sanar. Da a ce ta Allah ta kasance, da shi kenan sai dai mu ji baƙin labari. Haƙiƙa kowane ne naka ya ji haka sai ransa ya ɓaci. Dubi fa yadda ka rame sosai yayi Jabir." Sai a nan ne Jabir ya samu damar cewa wani abu. "Mus'ab, na yi haka ne don ba na so na ɗaga muku hankali, babu wani maganar ɗaga hankali a nan." Mus'ab ya faɗa masa haka. Ita Nafisan kuka dai ta ci gaba da yi. Hannun Jabir riƙe a nata, ta soma da cewa, "Yayi Jabir, na san matsalarka, na san damuwarka, wallahi na sani, saboda Nafisa ne, kuma na yi alkawarin sai na ci mutuncinta, sai ta biya ni hawayen da na zubar saboda ciwon ganinka a haka. Ba zan taɓa yafe mata ba, ita da iyayenta, matuƙar ba ta karɓi soyayyarka ba, don ba za mu yarda mu rasa ka ba akan soyayyarta. Yayi Jabir, na tsani yarinyar nan, zan kuma ci gaba da tsanarta, matuƙar ba ta so ka ba." Nan dai kuka ya sake cin ƙarfinta. Nadiya ce ta sauri ta zo ta janye ta, ta sa ta a kafaɗarta tana rarrashinta kamar wata ƙaramar yarinya, ita kuma sai kuka take ta faman yi. Nadiya ta ce mata, "'Yar uwa, kar ki ɓata hawayenki a banza, tunda mun zo nan ai komai ya riga ya ƙare, ki daina kuka haka." Mashibin 'yan uwan junan yayi da kallo yana jinjina kai. Hakika ya tabbatar da cewa yadda Jabir yake ƙaunar Nafisa, haka ita ma take ƙaunarsa, domin gashi ta nuna duk gurin babu wanda ya kai ta ruɗewa. Nan dai ya shiga kwantar musu da hankali da nuna musu irin kuskuren da Jabir ɗin ya tafka. Nan dai suka ɗan ji zuciyarsu ta ɗan yi sanyi. Hakan da ya fuskanta ne sai ya ce, to bari ya bar su su ɗan gama, bari ya shiga daga ciki. Suka yi masa godiya ya juya ya tafiyarsa, zuciyarsa cike da tunanin yadda aka yi ya ce Nafisa ba jininsa ba ce, to amma gashi tana kama da dukkaninsu, hasali ma yanayin fuskarsu ɗaya. Kai, Allah mai iko, gaskiya akwai wata a ƙasa. Nan take zuciyarsa ta gargaɗe shi da ina ruwansa da abin da bai shafe shi ba. Bayan fitar Mashi ne Jabir ya mai da kallonsa ga Nafisa, wanda har zuwa yanzu bata daina zubar da hawaye ba. Sai dai kukan nata yana fitar da wani irin sauti. Ya ce mata, "Nafisa, ban san ganin wannan hawayen naki. Sai ka ce wadda ta zo ta same ni na mutu? Ki share hawayenki, ki daina kuka kin ji?" "Yayi Jabir, ba ka so ka daina ganin hawayena tunda har yanzu ba kai min abin da nake so ba. Me yasa kake so kai mana asarar kanka akan wata can Wanda bata san irin daraja da ƙaunar da muke yi maka ba. Nadiya ta miƙe daga inda take, ta taso ta zo gaban Jabir, ta tsuguna ta soma da cewa, "Yaya Jabir, bai kamata ka zama mai azabtar da zuciyarka ba haka, ka jefa rayuwarka cikin kunci da damuwa kan wani buri naka da bai cika ba, alhalin laifin naka ne. Yaya Jabir, na yi maka alkawarin zama da kai da mata uku ka auro su bayan ni. Idan har za ka kalle su su kawo maka farin ciki cikin rayuwarka, to ni ma zan yi, tunda za su baka farin ciki. Don haka yasa ni ma na amince aka yi wannan tafiyar da ni don na zo na faɗa maka nawa ra'ayin akan yarinyar da kake so. Wallahi na amince ka auro ta mu zauna a tare, ba zan taɓa barin wata fitina ta fito daga ɓangare na ba, kuma ko a nata ɓangaren ne ba zan taɓa bari ka sani ba. Ka faɗa mana inda yarinyar nan take, mu kaɗai ɗin nan da ka gan mu a haka, da yardan Allah sai mun samo maka soyayyar yarinyar nan a gurinta da iyayenta baki ɗaya. Mus'ab ya ce, "Gaskiya ne Nadiya, wannan shine makasudin zuwan mu gurinka. Yanda ka gan mu mu ukun nan babu wanda ya san dalilin zuwan mu, don haka kai muke sauraro, muna son sanin komai nata, don tun daga nan za mu fara yi mata waya mu sanar da ita irin halin da kake ciki kafin gobe ta gan mu." Shiru ya yi na ɗan wani lokaci, kana ya ɗan murmushin da za mu iya kiransa a matsayin yaƙe wanda ake yin shi a dole, ya ce musu, "Mus'ab, Nadiya da ke Nafisa, babu wani abu da za ku iya samu daga gare ni, tun da ni tuni na manta da rayuwar ita yarinyar da kuke magana a kanta. Ba ta gaba na samsam, tuntuni na fitar da ita cikin rayuwata, na shiga wani sabon rayuwa, don haka duk ku cire wani tunani a ranku, ku yi rayuwarku daidai. Jabir, ba za mu taɓa yarda da kai ba, don ban taɓa ganin inda mutum yake iya mantawa da abin da ya kamu da so da ƙaunarsa na tsawon lokaci ba sai kai, wanda na san ba haka ba ne. Za ka faɗi haka ne don ka kwantar mana da hankali, mu daina damuwa, alhalin kai ɗin kana cikin damuwa." Cikin tsawa ya ce, "Mus'ab, za ka sa ni ne abin da ban yi niyya ba ne, ko za ka iya yi min dole ne? Na faɗa muku iya gaskiyata, amma ba ku yarda ba, to ya kuke so na yi?" Girgiza kai Mus'ab ɗin ya shiga yi, don ko a jikinsa wannan tsawar da ya masa ya ce, "Ba gaskiya ka faɗa ba yayi Jabir, saboda kallo ɗaya za a yi maka a gano abin da yake cikin idanuwanka, don haka tun da muka zo gare ka ba za mu koma ba, sai mun samu abin da muke so daga gare ka." "Babu abin da za ku samu fiye da abin da na faɗa muku, tunda babu wani abin da za ku iya a game da abin da kuke son ji daga gare ni. Ni na ce ina so, na kuma dawo daga baya na ce ba na so. Ana yin dole ne? Yayi Jabir, ba a yin dole, amma dai mu abin da muke so daga gare ka shine sanin inda yarinyar take. Kana faɗa mata yadda za mu san gidansu, to ka yi mana mai wuyar, sai ka koma kai shiru abinka, ka zuba mana idanuwa." Nafisa ta faɗi haka. "Ƙwarai kuwa Nafisa, taimakon da muke buƙata kenan a gurinka yayi Jabir." Nadiya ita ma ta faɗi haka. "Babban yaya, ka faɗa mana, kai muke sauraro." Sam Jabir rasa me zai ce musu yayi, domin jin maganar yake yi tana yin juyi cikin kwanyar kansa, muryoyinsu duk sun cika masa kunni, kowa da irin abin da yake faɗa masa. Nan take ya ɗora hannu a kansa, domin jiri ne ya soma kama shi, ya ji duniyar tana juya masa. Ƙara ya sa ya yanke jiki ya faɗi, gaba ɗaya suka miƙe suka ƙariso kansa. Daidai lokacin da Mashi ya shigo ciki, shi da mai ɗakinsa suna ɗauke da kayan abun motsa baki, yana ganin su duk sun yi ƙasa, ya hau cewa, "Subhanallahi, me ya faru da shi kuma?" Nan da nan shi ma yayo kansa, nan da nan tare ya sarƙe Jabir, kankace me wannan jini ya fara ɓata masa jiki. Ruɗewa suka yi gaba ɗayansu, musamman ma dai Nafisa da ta fara kuka ta zo ta rungume shi tana cewa, "Wayyo Allah, na shiga uku, yayi Jabir, Yaya Jabir na zai mutu. Yaya Mus'ab, ka taimaka min kada ya mutu, ka duba ka ga jini ne yake fitowa daga bakinsa. Wayyo Allah mamana, Abba ku zo ku gani, yaya Jabir zai mutu. Wayyo Allah na Nadiya, ku taimake mu, ku taimaka mu kai shi asibiti." Nan da nan ta tashi hankalin kowa a wurin. Nan take Mashi ya hauyi musu masifa yana cewa, "Me kuka yi masa ne haka na ɓacin rai Da har ya kai shiga wannan halin? Shin kun kuwa san mai irin lalurar nan baya son ana bashi damuwa da yawan jefa shi cikin ɓacin rai? Haba dan Allah, a gaskiya duk da ku ‘yan uwansa ne ban ji daɗin zuwanku ba. Mutumin nan fa jiya jiyan nan ya dawo daga asibiti, sai gashi zai ƙara komawa, ko don ba ku san irin wahalar da yake sha ba ne shi ya sa. Aminatu matar Mashi ita ce ta magana ta ce, Mustapha, ba hayaniya za ka tsaya yi ba, a ɗauke shi zuwa asibiti shi ne ya fi kawai da a tsaya ana kallon sa. Ai kuwa nan da nan suka cicciɓe shi sai motar Mashi suka saka shi a ciki. Aminatu ne ta ce da Sinadiya su zo su bi su a tata motar tunda ba za su ishe su ba. Fafur Nafisa ta ki amincewa, wai ita dole a motar Mashi za ta bi su, ita kuwa Nadiya ta bi ta suka bi bayan su. A galabaice suka ƙarasa asibitin, emergency suka nufa, nan da nan aka shiga ciki da shi. Banda kuka babu abin da Nafisa take yi, su kuwa sauran kana ganin su kasan suna cikin damuwa da tashin hankali. Sun ɗauki tsawon lokaci a ciki kafin su fito da shi zuwa wani ɗaki, gabaki ɗayansu hankulansu a tashe yake. Nafisa dagewa ta yi sai ta buga wa mama waya ta sanar da ita Mus'ab ne ya hana ta. Maimakon hakan sai suka buga waya zuwa gidan su Shukura, suka faɗa wa mamin su Shukura halin da ake ciki. Allah ya taimaka mai gidan nata yana nan. Mashi ne ya karɓi wayan ya musu bayanin inda asibitin yake. Nafisa ta sha kuka har ta gaji, domin daina ganin amfanin kukan ma ta yi, dole ta koma yin addu'a. Dr. Solomon ne ya fito, ya ƙariso gurin da suke, da hanzari su ma duk suka ƙariso, dukkaninsu suka tambaye shi da likita yaya mai jikin. Cikin harshen Turanci ya ce musu, kar ku damu, an ci sa'a, daidaituwar bugun zuciyar nasa ya dawo. Yana tafiya kamar yadda ake buƙata. Ya nuna Mus'ab da Mashi ya ce, ku same ni a ofis ɗina. Kafin zuwa anjima sai ku je ku gan shi. Murmushin yaƙe Nafisa ta yi tana ɗora kanta a kafaɗar Nadiya. Haka suka rankaya zuwa ofis ɗin Dr. Solomon suka bar su a wurin. Bayan sun zauna ne Dr. Solomon ya fara yi musu magana cikin harshen Nasara. A gaskiya Mashi ban ji daɗin yadda wannan al'amarin ya sake faruwa haka ba, kasancewar sun yi matuƙar sabo da juna. Ya sa ya riƙe sunan Mashi sosai, kuma bugu da ƙari. Daga Jabir ya ɗan samu matsala gurinsa suke zuwa, ma'ana asibitinsa. Likitan ya sake cewa, idan har kuna buƙatar rayuwar ɗan uwanku to ya zama dole a daina tunkararsa da wasu zantuka da za su iya ɗaga masa hankali ko jefa shi cikin damuwa, kamar yadda bincikenmu ya nuna mana. Sake jefa shi cikin wata damuwa aka yi, hakan ya sanadiyyar samun harbawar zuciyarsa da ƙarfi da ƙarfi. Ta hakan ne idan ba a yi sa'a ba zuciyar take bugawa lokaci guda sai a rasa rayuwar mutum, saboda gurin harbawan jinin da ke kai saƙo ya riga ya toshe. To fa masu sauraro, sai ku biyo mu a shiri na gaba ga dai halin da Jabir ya faɗa. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe, Maryam Husaini Baba ita ce mai kula da shirin. Ahmad Alhassan ɗan Kurmi shine ya ɗaukan min sautin shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.